Hukumar Zakka da Waƙafi ta Jihar Kebbi ta gudanar da raba zakka ta kuɗi ga maza da mata 100, inda kowane mutum ya samu ₦10,000 a matsayin tallafi bisa tsarin waɗanda Alƙur'ani Mai Tsarki ya ware a matsayin masu cancanta su karɓi zakka. Taron rabon zakkar dai ya gudana a babban ofishin Hukumar Zakka da Waƙafi ta Jihar Kebbi da ke a Jihar Kebbi a arewacin Najeriya, inda sakataren hukumar, Malam Faruk Aliyu Nasarawa, ya gabatar da jawabi kamin fara bayar da zakkar. A cikin jawabinsa, Malam Faruku ya bayyana cewa manufar hukumar ita ce taimakawa marasa ƙarfi da kuma tabbatar da cewa an raba zakkar yadda ya dace da dokar addinin Musulunci.
Alhamdulillah, kamar yadda muke gani, Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddare mu da wannan haɗuwa a wannan hukuma ta zakka da sadaka da waƙafi ta jihar Kebbi. Wato a wannan rana ta Juma'a, Juma'atu babbar rana, Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddare mu da haɗuwa domin gabatar da wani aiki da za mu saurara bayanin wannan aikin daga shugaban wannan hukuma mai albarka, Malam Umar Isa Magaji.
Haka zalika, shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Kebbi, Sheikh Umar Isa Magaji, shi ma ya yi jawabi inda ya yi godiya ga masu ba da zakka tare da jaddada muhimmancin bayar da zakka a matsayin ibada da kuma hanyar taimakawa al'umma. Ya kuma yi kira ga sauran masu hali da su riƙa bayar da zakka domin ci gaban jama'a tare da rage talauci a cikin al'umma.
Aiki ne wanda yake yana taimaka ma gajiyayyu, marasa lafiya, kamar dai da kuka gani, wanda yake abu ne wanda al'umma yau wajaba ta yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa haƙƙin matalauta a cikin dukiyar masu arziki mawadata, wanda wajibi na wannan haƙƙin a bayar da shi. To gwamnati ta yi hoɓɓasa ta kafa hukuma wadda za ta tuntuɓi mutane domin su fitar da wannan haƙƙi su bayar. Mun sha kira, mun sha faɗakarwa da luraswa, waɗansu sun yi alkawulla, amma har yanzu Allah bai ƙaddari suka cika ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi ainihin taushi zuciyarsu, zukatansu, su bayar da wannan haƙƙi domin a gabatar da shi ga ainihin mabuƙata. Mutum ko yana da waɗanda yake ba, yana iya ainihin waɗanga na kusa ne, to akwai kuma na nesa gare shi waɗanda suka cancanci wannan tallafi kila fiye da waɗanda a kusa gare. Saboda haka idan aka fitar aka taimaka, to wannan zai ƙarfafa. Alal misali, 'yan watannin baya a cikin watan Julai, wani bawan Allah ba mu san daga inda ya hito ba, ainihin ya turo mana miliyan 10 a raba ma ainihin mabuƙata a wannan jiha. Wanda nan ainihin mun tura kowane local government, ainihin an raba waɗannan kuɗaɗe ga mutum goma goma, kowane an ba shi 20,000 daga ciki. Waɗansu local government kamar Birnin Kebbi, Bagudo da ainihin Danko Wasagu, su kuma an ƙara fiye da haka nan saboda yawan waɗannan ƙananan hukumomi. Saboda haka wannan aiki muna kira ga shugabanni da ainihin 'yan kasuwa da sauran jama'a waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore ma abin basuwa, ko ba zakka ba kana iya ba da sadaka. Wannan sadaka za ta ƙunshi kowa da kowa, da wanda ma an musulmi da wanda ba musulmi ba. Saboda haka wannan aiki ne da muke fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya shige mana gaba domin a samu ci gaba da shi akai-akai. Wanda ya ba da wannan zakka shine Alhaji Sa'idu Mai Gishiri. Kowace shekara yana ba wannan hukuma miliyan 1 kuma tana rabawa ga mutum 100 akan dubu goma goma kowane mutum. A da mun yi tunanin mu ba da 20 saboda yanayi, amma kuma sai muka ga a'a, a dai tsaya ga ainihin goma goma ɗin nan, saboda goman nan ma tana toshe ma wani a wata kafa, kuma kila ya shekara bai samu 10,000 haɗe ba. To kaga idan aka bayar 10,000 zai farin ciki game da wannan.
Wani kira za ka yi ga ainihin waɗanda suka amfana?
To kira na ga waɗanda suka amfana shine su yi addu'a ga wanda ya bayar da wannan abu.
Kuma su yi addu'a Allah shi ba da dama ga waɗanda adda abin basuwa su bayar. Na su kuma Allah Maɗaukakin Sarki shi yaye musu wannan hali da suke ciki, domin Allah shi ne mai azzitawa.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun bayyana farin cikin su da godiya ga hukumar bisa wannan taimako, suna mai cewa hakan zai taimaka musu wajen farfaɗo da harkokin kasuwanci da kuma rage matsin tattalin arziki da suke fuskanta.
Allah ya biya su, Allah ya tsare su, Allah ya kare su. Ta nemi fatan alheri, shi ma Allah Ubangiji ya tsare shi, ya kare shi, ya ƙara ba shi abin da zai ƙara ɗaukakan mutane.
Ubangiji ya ƙara buɗi, ya musu tsari na alkhairi, ya ba su abin da annan suke nema duniya da lahira. Allah ya saka musu da alkhairi. To abin da zan faɗi, Ubangiji Allah ya ba su ikon aikata abin da Allah ya ce su cire bisa kanukansu in sun yi, to in ba su yi ba kuma Allah yana tare da kowa.
Gaskiya muna masu godiya ga wannan taimako, saboda haka wanda ya wannan Allah ya biya shi da mafifici.
Akwai wasu da yawa cikin gari wanda suke da suna da hali. Wani kira za ka yi ga gare su?
Ina kira su su fito hidda hakkin Allah. Saboda haka dukiya ba ta haka ba, hidda hakkin Allah ba. In mutum ya hidda hakkin Allah zai ga sakamako. Wannan kariya kuma dole su ce, amma ana kira gare su su fitar da hakkin Allah.
Muna godiya ga Allah mai kowa mai komi. Shi kuma wanda ya fidda wannan zakka, Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri. Allah ya ƙara mishi buɗe. Allah ya bashi abin da yake biɗa. Waɗanda suke da niyya, Allah ya cika musu niyyarsu ta alkhairi. Waɗanda ba su da niyya, Ubangiji Allah ya tuntuɓar da su, ya ba su ikon zuwa su baiwa haƙƙin Ubangiji. Su kuma ma'aikata, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba su ikon yi koyaushe.
Taron ya samu halartar manyan mambobin hukumar da suka haɗa da Dr. Faruk Sidik Tilli, Alhaji Hamza Ahmad Birnin Kebbi, Hakimin Rafin Atiku ta Gabas, Alhaji Abubakar Usman Ambursa da sauran 'yan kwamitin hukumar. Hukumar ta bayyana cewa za ta ci gaba da irin waɗannan shirye-shirye domin tabbatar da adalci da wanzar da walwala a tsakanin jama'ar jihar Kebbi. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta ramamme ya tsokani mayi na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.